الصبح البلاج.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasinmu na electronic a aikace, yau muka ce za mu yi yadda ake auna wayannan abubuwan. Na farko, continuity. Yadda ake auna continuity. Number 2, yadda ake auna diode, yadda ake auna fuse, yadda ake auna switch, da kuma yadda ake auna LED, light emitting diode, da sauransu. A jikin multimeter analog mun riga mun yi wayannan abubuwan duka. Mun yi ɓangaren DC, DC bulb, DC bulb, muka zo muka yi AC bulb, muka zo muka yi AC ka DC amp ko DC current. Mun nuna 1.5 volt. Abin da ya rage mana shine buzzer da kuma ohm. Ɓangaren buzzer da ohm, dama dukkan multimeter muka ce abu mai muhimmanci a jikinsu, ka tabbatar akwai DC bulb, AC bulb, akwai DC amp, akwai buzzer, akwai ohm. To wannan mitan zai maka 95 na aune-aune abin da ya shafi kayan wuta. Buzzer yana da amfani sosai. Buzzer a jikin kowane mita yana da amfani sosai. Menene buzzer? Wannan tambarin wanda idan muka haɗa wani abu yake ba mu ƙara, yana ƙara kararrawa. Buzzer, idan ka haɗa wani abu za ka dinga ji yana ƙara, ko kuma ka haɗa igiyan mita guda biyu zai dinga yin ƙara. Idan na kawo kan buzzer, idan na haɗa wayan guda biyu za ka ji yana ƙara. Wannan shi ake cewa buzzer, ga tambarinsa, buzzer. Wannan ƙaran nan yana auna abubuwa da yawa, shi aikinsa ba ɗaya ba ne. Su transistor duk ana iya auna da shi da wasu nau'uka na IC. Da fari za mu yi magana akan continuity. Menene continuity? Rashin rabuwan wani abu, continue, abin a haɗe yake. Wataran za ka je gyara wani abu ko kayan wuta ko mai gyara, asali ba mamaki kayan wutan an kunna baya aiki. Ashe ba baya aiki ba ne, wuta ne baya shiga. Mukaddara nan cable na wuta, nan wajen zai je shiga cikin socket, nan zai zo ya shiga cikin TV ko fanka. Ashe ta ciki baka sani ba, yau da gobe ya tsinke, yana karyewa ya tsinke. Yau da gobe ana lankwasa, waya uku ne a nan, wataran kawai a cikin wayoyi guda ukun nan ɗaya sai ya tsinke. Dole kuma da waya biyu za ka yi amfani. Idan ka je ka jona sai ka ga abin baya kunnuwa, baka sani ba, sai ka kai wajen mai gyara. Mai gyaran ma in dai baya bin gyara da ka'ida, wannan ba zai zo kansa ba, ya je duba wani waje. To ta ya zan gane wannan wayan shin har zuwa nan ɗin nan ba tsinke yake ba? Wannan yelon har zuwa nan ɗin nan a haɗe yake? Wannan bakin shin duka a haɗe yake? Ya zan yi in gane? Za ka kawo mitanka ka ajiye sa a continuity, continuity. Za mu kawo mitan mu, mu ajiye mitan mu akan menene? Akan continuity, kamar yadda na faɗa. Ina ne continuity? Inda muka sa akan buzzer. Buzzer shi ake cewa continuity. To zan ajiye akan menene? Akan buzzer. Sai in ɗauko wayan mita guda biyu, in ɗauko wayan mita guda biyu, ja da baƙi, in tabbatar cewa shin wuta yana shiga cikin tibin nan ko fankan nan ko wani abu, yelon wayan nan, sai in sa igiya ɗaya a jiki. Sai in kamo waya yellow na gefen nan, sai in auna. Idan na auna, ɗayan na taɓa da hannu na riƙe, ba matsala. Ɗayan kuma ba zan riƙe ba, yellow nake so in ji akwai wuta yana wucewa ta ciki ko baya wucewa.
Za ka ji buza yana ƙara, ma'ana ya ce ma wuta yana wucewa ta ciki, bai tsinke ba. Da zaran ka sa a kan buza sai ka ji yana ƙi, yana ƙara, to ya ce ma eh, bai tsinke ba, wuta yana wucewa a cikin buza, a cikin wayan nan. Sai in ce to wannan yelon waya yana da kyau. Sai in kamo jan waya in sa haka, sai in ɗaura wannan ɗayan shi ma, sai na ji gashi yana ƙara. Yanzu wannan me yake nuna? Bai tsinke ba, wuta yana wucewa. Sai in ɗauko, bari mu gwada bakin nan, na sa a nan. Idan na kawo bakin gefen nan na auna, yana ƙara. To na tabbatar yanzu igiyan nan bai da matsala. Mun gama da igiya, sai mu wuce wani waje. Dama an za ka auna kayan wuta, za ka auna ta ina wuta ya dawo. Tun daga igiya za a auna a zo har a wuce inda ya kamata a je a gani. Wataran yanzu muna auna sai mu ga ɗayan nan baya ƙara, ko a sola. Wataran misali yanzu sola yana sama, yau da gobe igiyan nan akwai na aluminium, akwai na copper waya. Yanzu wannan waya ne akwai tsada saboda jan waya ne, akwai na aluminium ba tsada, dalma ne. Yau da gobe in ruwan sama ya taɓa shi, sai ka ga ya zo ya yi tsatsa, ya zama kamar toka yana murmushewa, zai zama toka yana murmushewa. To wataran zai zo ya tsinke ta ciki, kai baka sani ba, ashe waya ɗayan nan a jone a jikin sola, waya ɗaya ya je kan batir, sai ka ga sola baya baka caji mai kyau, ya baya yin caji kwata-kwata. Wataran kuma kaɗan ne ya rage ya tsinke, kamar ƙwaya biyu ne ya rage. Ka je nan kuma gashi babba, kana samun wutan amma baka samun wuta da yawa. Kana samun wutan sai ka ga wutan baya shiga mai kyau. Idan ka zo ka kunce ka duba, sai ka ga ya kusan tsinkewa. To da ya za ka gane ya tsinke ko bai tsinke ba? Ta hanyar buza. Yanzu mun gwada wannan, da zaran muka haɗa misali yellow a nan, muka kawo yellow a nan, sai ba mu ji buza ya yi kara ba, to na san wannan wayan akwai matsala. Kawai sai in cire shi ko in yanka in bibiye sanga inda yanke, sai in haɗa, ko kuma in yi cancel ɗin wannan, ɗauko wani wayan haɗa, shikenan na gyara abin. Ko kuma gashi nan wannan na kwamfuta ne wanda zai jiga jikin printer, sai na kawo. Wataran ba mamaki ashe printan yana da kyau, kwamfutan yana da kyau, amma cable ɗin nan ba kyau. To ta ya zan yi in gane? Kawai sai in zo in sa kan buza, sai in kawo waya na ɗaya in ɗaura na wajen nan, sai in ce to wane waya ne a cikin nan na waje? Waya dama biyu ne, ba uku ba ne. Nan baya aiki. In na sa a nan bai yi ƙara ba, nan ya yi ƙara. To ma'ana wannan da na wajen a haɗe suke, yanzu yana da kyau. Yanzu sai in gwada wannan na tsakiyan, sai in sa wannan a tsakiya, sai in ɗauko wannan shi ma in gwada na tsaki na gefen nan, ya yi ƙara. Wannan yana da kyau. Da zaran na haɗa ɗaya bai yi ƙara ba, na san nan wataran nan zai tsinke. Wataran nan yana tsinkewa ta ciki, kamar cajan waya, wataran kasa ya kawo ya ɗauke, ya kawo ya ɗauke, ko kuma ka sa ya daɗe a jikin wannan baya caji mai kyau. Ba mamaki akwai wani cable da yake so ya tsinke ta ciki wani waya. In ka kunce sai ka haɗa. Ko kuma abin DC, wataran yanzu ina so in janye wani connection da wannan abin, na je na sa a nan, nan kuma ba mamaki ya tsinke, ko ina so in ɗaura kan batir, ban san wanne ne ja wanne baki ba. Idan na je ko kuma nan na sa a jikin kwamfuta na, nan yanzu ban san wanne ne plus wanne ne minus ba. Idan ban mai da hankali ba, zan je in kona kwamfutan. To ya za a yi? Kullum na ce muku na ciki shine ja, na waje shine baki. To ta ya zan gane bakin? Sai in ɗaura a nan, sai in nema a nan, in sa buza, in gwada, in gwada. Duk inda na ji ya ban kara shine bakin. Yanzu wannan na tsakiyan shine bakin, a nan na waje, nan na tsakiya. To in tabbatar wannan shi zan je in sa bakin batir. Idan ina so in gane me ja, sai in sa nan, wanne ne ja, sai in gwada. Nan ban ji kara ba, nan ban ji kara ba, wannan shine ja. To wannan shi zan je in sa kan batir na plus. Na kuskura na je ina juyawa, zan kona abin. Ta ya za ka yi ka gane wannan wayan na nan, wannan wayan na nan? Ta hanyar buza. Yanzu inda ya yi min karan nan, na san shine na tsakiya, tun da a tsakiya na sa a nan. Kawai me ma'anan continuity? Zai nuna ma cewa shin wayan nan a haɗe ne? Eh. Yanzu wannan da wannan a haɗe ne? Ka tambayi mita tun da idon ka baya kallo ta ciki. Eh, shikenan yayi. Ko kuma a cikin bangon nan, irin wiring na NEPA, akwai abin da ana cewa conduit wiring.
Za a fasa jikin bango, sai a sa wani roba, sai igiya ya zo ya wuce. Idan ya samu matsala ya lalace, mai gyaran wuta in ya zo, in dai bai yi karatu ba, bai san mita ba, sai ta shan wahala, ya ce nan ne ya fasa, ba nan ba ne, ya yi ta fasa bangon mutane. Amma wanda ya san yana da mita, kawai zai kawo mitansa, ya ɗaura igiya ɗaya a nan, kawai ya kawo ɗayan ya sa dogon waya. In ya zo ya ɗaura a nan, ya ji ya yi ƙara, ya san cewa wayan da yake cikin nan bai lalace ba. Sai ya je gwada a gaba, duk inda ya ji baya ƙara, to sai ya ɗauko guduma ya fasa wajen, sai ya gyara wajen, shikenan ya gyaru. Idan baka san aikin continuity ba, ba za ka taɓa gyara abubuwa da yawa ba, ko za ka yi ta ɓata abubuwa. Wannan gashi CDI na mashin, CDI, capacitor discharge ignition. A jikin mashin, in ba shi mashin ba zai aiki ba. Mashin mai taya biyu ko Jega ko irin na wannan, kowanne in dai mashin ne wanda ake hawa, mota ma yana da nashi, ana kiransa brain box. Duk wani wuta in ya tashi daga magneto zai zo ya shiga cikin nan. Wannan sai ya ɗaga wutan, ya girmama shi, kuma zai riƙe wutan, ya yi caji, ya riƙe, sai ya watsa kan plug. Shi yasa plug yake jan mutum. Zai ɗauki wuta a jikin magneto, sai ya girmama wutan, ya zama da shi da yawa, ya yi caji a cikin nan, sai ya ba wa plug, sai plug kuma ya kunna wuta, sai injin ya tashi. In ya mutu ba zai tashi ba. To ta ya za ka yi ka gane? In mai gyara ne irin na wanda bai yi karatu ba, baya amfani da mita, shi dai makaniki ne kawai, sai dai kawo kawai ya gwada. In ya yi kick ko ya buga mashin ɗin ya ƙi tashi, ya ƙi tashi, sai ce wannan ba mamaki ba kyau, ya cire ya aje, sai ya sa ya buga wani. In ya tashi, in ya ga ya tashi shi a wajensa mai kyau, in bai tashi ba mara kyau. Amma a ka'ida fa wataran yana so ya mutu, amma kuma zai tashi, amma bai da wuta da yawa. Ta ya zan yi in gane wannan yana aiki ko baya aiki? Za a ce ma shi ma akwai bakin waya a nan ground, waya guda biyu nan, ɗayansu baki ne ko duka baki ne. Sannan akwai waya nan wajen wanda yake cire wuta. Sai in sa a kan buza continuity, sai in kawo bakin waya na, sai in sa a nan, sai in kawo ɗaya in sa a nan. Yanzu gashi na ji ƙara. Na sake ɗauko wannan na sa a nan, dukkansu wannan ne, sai ya ban ƙara, ma'ana shikenan wannan ya mutu. Kana kallo gashi sabo katakar ne, amma kuma wuta akwai, ba a so wuta ya haɗu nan da nan, amma gashi shi a haɗe yake. Buza yana min ƙara, wannan kawai sai dai in jefar da shi, bai zai min aiki ba saboda ya riga ya lalace, akwai short a ciki. Continuity ma'anansa shine kawai ya gwada maka igiya. Kamar misali a continuity a buza ana gwada fuse. Yanzu wannan fuse ne na mashin, ana so a gwada mashin yana caji, wutan da yake fita ya kai kan batir yana yin caji ko baya caji, fuse ɗin nan yana da kyau ko bai da kyau. Maimakon ka buɗe ka je ka sayi sabon fuse, sai ka zo ka sa a buza continuity, sai ka sa waya ɗaya a nan, waya ɗaya kuma ka sa a nan. Idan ka ji yana ƙara, fuse ɗin yana da kyau. Wannan muka ce in yana ƙara ya mutu. Wannan kuma in yana ƙara shine mai kyau. Ma'ana ya ce mana wayan nan wuta yana tashi daga nan ya zo nan, fuse ɗin a haɗe yake. Yanzu fuse yana da kyau. Da na yi haka, in na ji baya buzan nan baya ƙara, fuse ɗin nan ya mutu, sai dai in jefar da shi ko kuma in buɗe in naɗa. Amma Bature ya fi so ka jefar ka je ka sayi wani. Wani zai ɗauki waya sai ya zo ya naɗa a nan da nan ya sa, hatsari ne, wataran zai ƙona abinka. Za ka cire wannan ka jefar, ka saya wani ka sa a wajen, sai ka rufe. Yadda za ka gwada fuse da continuity. Ko kana so ka gwada misali switch, wannan switch ɗin idan muka danna kunnawa, idan ka bari zai tashi da kansa, akwai spring, zai mutu. To ya za mu yi mu gane yana aiki ko baya aiki? Idan na ɗauki waya ɗaya na sa a nan, na riga na saita kwamita na akan me buza, sai in ɗauki waya ɗaya in sa a nan, sai in ɗauki waya ɗaya in sa a nan, waya ɗaya a nan, waya ɗaya a nan. Yanzu ba zai ƙara ba. Ya zan yi? Sai in danna switch ɗin. Yanzu ya gashi nan ya fara ƙara. In na sake, ya mutu, ya kunnu, ya mutu. Yanzu na san wannan yana aiki. Dannawa shine kunnawansa, kamar kana so ka sa a wajen kick Ko wajen phone ko wani abu. In ka danna yana yi, in ka sake ba zai ba. In ka danna yana yi, in ka sake ba zai ba. To yanzu wannan switch ɗin nan yana da kyau. Duk a buza ake gwada su. Su switch su wannan gaba ɗaya hanyar buza ake gwada su. A taƙaice, duk inda kake so ka gane shin wuta ya wuce ta nan ko bai wuce ba, yanzu wannan connector wanda za ka zo ka yi caji, nan wajen za mu sa abin nan na caja, nan wajen za a jona a jikin waya. To wata ran za ka yi kuskure ka zo ka walda wannan da wannan ko wannan da wannan, sai ka ga ba zai yi ba. Idan ka juya zai kona ma abu. Ya zan yi in gane na tsakiyan nan, kafan nan, wanne ne na tsakiya a nan? Kawai sai in kama kafa kowanne a nan, sai in ɗaura wannan kowanne. Zan ɗaura kowanne a nan, sai yanzu in yi checking a nan, sai in taɓa na tsakiya in ji baya kara. To ba shine na tsakiya ba. Sai yanzu in sa wannan, sai in taɓa na tsakiya da wannan ɗayan. Ba shi ba ne, saura kafa ɗaya. Sai yanzu in sa a nan, sai in taɓa. Yanzu gashi nan, yanzu ya ce min wannan shine kafan tsakiya. Yanzu wannan shi zan ɗaura jan waya, wannan kuma shi zan ɗaura bakin waya. In na yi kuskure na juya, zan ƙona abin. To buza yana da abubuwa da yawa. Yanzu a cikin karatu ɗaya mun ce mun auna continuity, igiya a haɗe ko yake ko ba a haɗe ba. Kana so ka gane continuity, domin igiya baya wuce. Wata ran za ka ɗauki laptop ka je wajen mai gyara, ka ce na sa wuta, na yi, na yi, na kunna, ya ke yi, baya caji. Ashe ba mamaki wayan kaɗin ne ta ciki ya tsinke. Yau da kullum dama waya kana naɗawa, kana naɗe shi, yau da kullum zai tsinke ta ciki. Amma da yake roban ya riƙe shi, ba za ka gani ba, ya tsinke, ya riga ya tsinke. Sai ka je ka sa wuta, ka sa kwamfuta, ka ga baya caji. In ka kunna ba zai kunnu ba. In kana da mita, kawai za ka ce bari mu gwada shin wuta ma yana wucewa ta nan. Sai ka gwada bakin kowane igiya guda biyu ɗin ko uku. In dai a haɗe ne, continuity, yana yin buza fi, to ka tabbatar cewa a haɗe yake, sai ka wuce wani waje. To yanzu mun gama da continuity. Mun ce maka switch, kowane irin switch, na gida, na wuta, na me, idan kana so in ka sa, idan ka kunna yana fi, in ka kashe zai daina. In ka kunna fi, in ka kashe daina, switch ɗin nan yana da kyau. Amma kana sakawa, in ka kashe ma yana ƙara, in ka kunna ma yana ƙara, switch ɗin ya mutu, baya kunnuwa kenan. Idan kuma ka sa, in ka kashe ba ƙara, in ka kunna ba ƙara, switch ɗin baya aiki kenan. To yanzu mun ga yadda ake auna switch, mun ga fuse. Gashi nan yadda za ka gane fuse ɗin nan yana da kyau ko bai da kyau. Ko kuma ga wani fuse shi ma daban, wannan ma shi ma fuse ne. To tsakiyan za ka ga wani ƙarfe a haɗe, shine in ya tsinke za wuta ba zai yake. Ko na transformer za a zo a sa, ga wannan na transformer inda ake sa fuse. Fuse ɗin haka ne, in lodi ya masa yawa sai ya yanke, shikenan layin nan wuta baya wuce, sai a ce an ɗauke wuta. Ko fuse ɗin sai ya fita, kafa ɗaya sai ya fita, sai a nemo wani waya a zo a haɗa. To ya za a yi fuse a cikin wuta? Koyaushe dama yana zama haka. To ban gane fuse ɗin nan yanzu, tun da irin wannan fuse ɗin na cartridge wanda yake cikin kwalba ya yanke ko bai yanke ba, ban sani ba kawai, ko kuma bana kallo kwalban ya yi baki. Sai in kawo waya ɗaya a nan in sa a kan buza, sai in sa waya ɗaya a nan, sai in kawo ɗaya a nan, yana ƙara. Yanzu fuse ɗin nan yana yi. Amma da na yi haka na ji baya ƙara, fuse ɗin nan ya tsinke. Yanzu fuse ɗin nan yana me? Yana yi. Abu na gaba, yadda ake auna diode. Diode shi ma duka ana auna shi a buza.
اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة البلوى تمزقنا وتملأ الجحز زقوما وغسلينا.
Wannan ma fuse ne. In kana so ka gwada, za ka sa kafa ɗaya nan, ɗaya nan, ko ɗaya nan, ɗaya nan, ka kunna yana ƙara. In ka bari ya mutu, to ka tabbatar cewa fuse ɗin nan yana da kyau. Ga diode. Diode muka ce kafansa inda aka sa mar zane shine menene? Me muka ce? Shine baki, shine minus. Da yake kai ɗan iska ne, baka san me kake ba. In kullum ana koya ma abu, na ce diode, idan ka kalli inda aka sa mar zane shine menene? Minus, shine baki. Inda ba komai shine plus. A ka'idan diode kuma muka ce an yi sa ne kamar yadda ake dabara gura na kama kifi, inda kifi zai shiga bakin za a yi babba, cikin ƙarami, in ya zo ya shiga ba zai iya fita ba. To haka diode ma yake.
Nan a matse, tambarin diode kenan. Nan a matse, nan a matse. Duk lokacin da electron suka zo suka shiga ta nan, suka zo suka taru, za su danna su wuce ta nan. In suka ce za su koma, ba za su iya ba, nan a matse ne. Ta nan ba za su yi ta shiga, amma ta nan ba za su iya fita ba, kamar yadda ake wa kifi har a zuwa tarar bakin gura, za su iya wucewa, amma in sun shiga ba za su iya fita ba. To haka shi ma diode yake. Inda aka sa zanen nan, ma'ana haka yake. Wuta zai iya shiga ta nan, amma ba zai koma ta nan ba. Shi yasa in aka zo auna shi, za a auna. Idan ka ga wutan yana wucewa ta nan, idan ka sake juyawa ka ji yana wucewa, za a ce ya mutu. Ta ko ina kamar gura ne, TV zai shiga ya ƙara fita, aikin banza kenan. To haka shi ma in ka ga ta nan yana wucewa, ka juya yana wucewa, sai a ce diode ɗin nan ya mutu. To ya za a yi a gane diode ya mutu? A multimeter na analog daban ne da multimeter na digital. A multimeter na analog muka ce nan shine baki, wajen zanen nan shine baki. To a multimeter na analog za ka juya shi, nan shi za ka ba baki, nan shi zai zama ja, sai ka riƙe wannan. Shi yasa analog multimeter yake ba mutane wahala. Ka mayar da shi kan buza, nan wajen inda ba komai shi za ka mayar da shi baki, inda akwai komai shi zai zama ja. Sai mu ɗauki bakin waya, bakin waya sai mu sa a nan, sai mu ɗauki jan waya mu sa a nan. Za mu ji yana ƙara. Mitan mu gashi yana ƙara. To sai in juya, sai in juya, in ɗauki bakin in sa a nan kamar yadda na faɗa muku na asali, in ɗauki wannan sa nan, shiru, ba ƙara. Ya nuna maka cewa wuta yana shiga ta gefe ɗaya amma baya iya fita. Yanzu shiru. To diode ɗin nan yana da kyau. Ku duba, in na juya na ɗauki kafan nan na sa a nan, in na yi haka, analog multimeter yana ƙara. Duk lokacin da na ɗauki wannan na sa a nan, na yi haka, shiru. To wannan diode ɗin yana da kyau. Ya ce min wuta yana wucewa ta gefe ɗaya amma baya wucewa ta gefe ɗaya. Yana shiga ta nan amma baya iya koma. Electron suna wucewa haka amma ba za su iya komawa ba. Yanzu bari mu ɗauki diode wanda ya mutu. Za ku ga ta gefe duka biyu yana reading. Kowane gefe in ka sa ka ji yana ƙara, to wannan diode ɗin za ce ya mutu. Ko kana gyara, idan ka dubi diode aka cire, aka auna gefe duka biyu, aka ji yana ƙara, to za a ce diode ya mutu, sai a canza. A jikin sola akwai diode a bayan, yawanci zai zo ya mutu. Wani bai sani ba, a sanadiyan diode ne ya mutu, amma kuma zai zo ya ta shan wahala, solan baya caji, baya masa abu kaza. Ashe menene matsalan diode?
فاستنهضي همما، فالمسجد الأقصى ما زال يدعونا. نادي على الفتية الأحرار في زمن أضحى به الحق بالخذلان مدفونا. فبالجهاد بنى الإسلام قوته، وهل لغير القوي الناس يصغونا؟ رباه هيئ لنا من أمرنا رشدا، فأنت من بالتقى والدين يهدينا. أدعوك يا أمتي فاستنهضي همما، فالمسجد الأقصى ما زال يدعونا. نادي على الفتية الأحرار في زمن
Kafin mu duba mu samo sa, za mu wuce LED. Duba mun a cikin nan akwai diode guda ɗaya.
يفرج كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت.
Ko na bari na fita a ciki, bari in diode ɗin ya fita akwai mucaccen diode wanda za mu gwada mu gani. Abu na ƙarshe da muka faɗa, za mu zo kan me diode muka ce dama yana continuity. Idan ka ji gefe ɗaya yana fi, gefe ɗaya kuma baya fi, diode ɗin nan ya mutu. Gefe ɗaya yana reading, gefe ɗaya baya reading, kai yana da kyau. Idan ka ji gefe duka Baya reading, ko gefe duka yana reading, diode bai da kyau. Dole ya zama gefe ɗaya yana reading, ɗaya baya yi, kafin a ce diode yana da kyau. Sannan kuma ana iya auna diode a nan, ko da yake za mu jinkirta shi gaba, tun da yau muna magana akan continuity ne ko buzzer, yadda za ka yi ka auna diode a wannan na ƙasa. Bari mu zo mu gwada LED kafin mu kawo diode. LED shi ma menene muka ce? Yana ɓangaren me? LED shi ma muka ce yana ɓangaren diode, don haka ake ce masa me muka ce? Muka ce light emitting diode, diode mai cire wuta, diode mai cire wuta. To in kana so ka gane da wannan LED ɗin yana yi ko baya yi, tunda shi ma diode ne, sai ka kai mitan ka kan buzzer. Za ka kai mitan ka kan buzzer, sai ka ɗauko fa plus da minus. Muka ce wane kafa ne plus a nan? Dogon kafa shine plus, gajere shine minus. Amma analog multimeter yana da rikitarwa. Idan ka zo za ka ce, "A'a, ai wannan ba digital ba ne, analog ne." Don haka an ka zo auna diode a analog, jan shi za ka riƙe a kwakwalwanka, ka ce zan auna LED, don haka ja shi zai zama mun baki, baki zai zama ja. Ba nan ne matsalan yake ba. Analog multimeter, jan ka shi zai zama baki, bakin ka shi zai zama ja. Don haka muka ce dogo shine menene? Dogo shine ja, sai mu sa mar baki kuma. Gajere shine baki, sai mu sa mar ja. Sai ku ga ya kunna, ya nuna mana cewa yana yi. Gashi nan, gashi ya nuna mana yana yi. Amma yanzu yadda aka faɗa ma, in baka sani ba, an ce ma wannan shine ja, dogon nan shine plus, wannan kuma shine minus a ka'idan da ka sani. Ashe baka san ka'idan analog multimeter shi daban yake ban. Ka zo kai haka, sai ka ce ai ya mutu, baya yi, sai ka jefar. A'a, analog multimeter yana da wahalan sha'ani. Zaka juya ne ka ce wannan shine in na zo auna LED, wannan shi zai zama ja, wannan shi zai zama baki. Sai ka yi upside ɗin abin, shikenan, sai ya nuna maka. Yanzu gashi ya kunna. Idan na yi haka ya ƙi ya kunna, ma'ana LED ɗin nan ya mutu. Amma da ya kunna ba, shikenan, yana yi. Yawanci muna kiransa LED, amma ana so ka ce LED. LED. In ka ce LED na dalma na walda, idan ka je ko inda ake sayar da kayan wuta ka ce a ban LED, sai a baka dalma na walda. Amma in ka ce a ban LED, sun san wannan ake nufi, light emitting diode. Yanzu wannan ma in na yi haka ya ƙi ya kunna, saboda tsarin da na bi ba daidai ba ne. To gashi nan na analog multimeter, gashi ya kunna. A analog multimeter za ka canza tsarin nashi, za ka juya masa wayan. Sannan kuma yanzu idan na yi hakan, ko da yake muka zo kan wannan shi ma za mu yi bayani. A taƙaice yau muna magana akan me? Akan buzzer. Akan buzzer ne ake auna continuity, igiyan nan a haɗe yake ko a rabe. Akan buzzer ne ake auna diode. Yanzu mun zo mun gwada, idan diode ɗin nan gefe ɗaya ya reading, shikenan, yana da kyau. Da ka juya gefe biyu duka yana ƙi, ka jefar da shi. Amma da ka juya haka ya yi ƙara, da kai haka bai yi ƙara ba, yana da kyau. Ko da kai haka ya yi ƙara, kai haka bai yi ƙara ba, yana da kyau. Gefe biyu duka ka ji yana fi, diode ya mutu, kawai ka jefar, ka ɗauki namban diode ɗin ka je ka saya wani. LED ba, idan a analog multimeter ne, ja shi za ka sa wajen gajere, baki wajen dogo. In ya kunna wuta yana da kyau, in bai kunna ba, dama shi aikinsa kunna wuta ne, ka jefar da shi. Fuse ba, kawai in ka sa a buzzer sai ka zo ka hada ko ta wanne kai, ba ruwanka. In ka je ya ma fi ya yi kara, buzzer ya yi kara, shikenan kawai. Menene? Yana da kyau. Mitan abin nan, fuse ɗin nan yana da kyau. Idan switch ne ba, in ka ɗauko switch kowane iri ka sa kafa ɗaya a jikin switch ɗin nan, in mai kafa biyu ne, ɗaya a nan. Idan mai bugawa ya tashi ne, ka danna ya tashi da kansa, mai spring, in ka danna yana ƙi, in ka sake zai mutu, ƙi zai mutu, yana da kyau. Amma kana sawa kawai ƙi a kunne ba bari, to ya mutu, don kullum a kunne ne. In ka je ki yi ƙara, ya mutu, don kullum a kashe ne. Dole ya zama yana yi, yana mutuwa, yana kunnuwa. Kamar wannan shi ma switch ne mai kafa huɗu, amma ba da huɗu yake aiki ba, Biyu ne yake aiki a ciki. Yanzu mun sa buzzer, gashi yana yi. Gashi da na danna ya mutu. Shi wannan ba a rikewa, in ka danna so ɗaya zai kawo, in ka sake danna zai mutu. Yanzu gashi nan, in na danna so ɗaya, switch mai dannawa ya mutu. Gashi nan. Wannan ya nuna ma me yana aiki. In ka danna so ɗaya ya kunna, in ka danna so ɗaya ya kashe, yana aiki. Kawai ka gane wane kafa ne ya shiga cikin nan. To duk a ina ake yi? A buzzer. Muka ce da sauransu, akwai abubuwa da yawa, ba ma so ya yawa. Transistor ma ana auna shi da buzzer. Ana iya auna IC da buzzer, ana auna abubuwa da yawa. Amma yanzu mu mun ɗauki continuity, gane igiya, diode, sannan fuse, sannan switch, sannan LED. Yanzu a cikin analog multimeter ya zo kwakwalwanka a ka'idan analog, idan ka zo auna diode ko ka zo ka auna LED, dole ka ɗauka cewa baki shi zai ja shi zai zama baki, baki shi zai zama ja. In dai za ka auna wannan da wannan, ka tabbatar baki shi zai zama ja, ja shi zai zama baki a tunaninka, ka riƙe wannan. Sannan kuma ka kawo shi kan tambarin buzzer. To yau mun gama da buzzer. In Allah ya kai mu satin gaba, za mu yi abin da mafi wahala, mafi wahala a cikin analog multimeter shine ohm. Kuma shi ma ana auna abubuwa da yawa a jikinsa. Ohm ana iya auna a transistor ma da shi, BJT transistor, amma mu za mu ɗauki ohm ɗin kaɗai sai mu yi wannan. Yau ba sai mun kalli wannan mita na reading ɗin ba. Me yasa? Ƙaran kawai na kunne muke buƙata. Ga tambarin buzzer, tambarin speaker. Duk inda kayan wuta ka kalli haka an nuna ma tambari ne na ƙara. To yau ƙaran kunnen muke buƙata. Sati na gaba ne za mu je kan mita, inda za mu je mu kalli mita. Yanzu za mu ɗauko diode ɗin da muka faɗa, inda yana ciki za mu ga mucaccen diode me zai nuna ma.
الجهل ديدننا واللهو مرتعنا.
Yanzu ga diode wanda na cire a jikin panel na solar, wannan ya riga ya mutu. Yanzu muka ce in kana so ka gane, mun seta mitan mu, mun seta mitan mu kan me? Kan buzzer. Kawai za mu ɗauko, muka ce in diode ne ka tabbatar baki da ja za ka juya. To yanzu tun da fentin nashi ya goge, bari in gwada kawai. Gefen nan ya ban ƙara. Idan na juya gefe ɗaya ban ƙara, kawai diode ɗin ya mutu. Dole in ka juya gefe ɗaya ba ƙara. To yanzu shikenan ya zama waya. Da a ce yana yi gefe ɗaya akwai ƙara, gefe ɗaya ba ƙara, yana da kyau. Wannan kuma fa gefe duka biyu yana ƙara, shikenan ya riga ya zama waya. Ga mai kyau, muka ce gefe ɗaya yana ƙara, ɗaya ba ƙara. Nan yana ƙara, kana juyawa ba ƙara. Wannan yana da kyau. Wannan shine menene? Diode. Nan, nan ba ƙara, nan akwai ƙara. Mara kyau fa, dukka biyu akwai ƙara. In ka sake juya nan ma akwai ƙara. Diode ɗin nan ya riga ya mutu.
Akan wannan kadai ba za ka samu wuta ba, sola ba zai caji ba, za ka yi ta shan wahala har sai lokacin da ka canza wannan. Idan kana da ilimin kayan wuta, ba sai ka je ka sha wahala. Wani ma a haka sai dai sayar da panel ɗin gaba ɗaya. Don haka kawai za ka je ka ɗauki numban diode ɗin, in ka je ka nema ka zo ka cire ka sa, sai ka ga kuma abin ya yi kyau. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, yadda ake auna continuity, diode, fuse, switch, LED da sauransu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
الأقصى ما زال يدعونا ندي على.